Allurar cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Wato dai labari da muke samu da ɗumi-ɗuminsa a yau da muke kawo muku wannan rahoto a daidai wannan lokaci yau Laraba. Maimuna, tsohuwar matar mawaƙi Ado Gwanja, ta kammala iddata, yanzu kan ta zama allurar cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Domin yanzu haka za mu iya cewa ƙofa a buɗe take domin kammala iddar yana daidai da cewa za ta iya ba da dama ga dukkan waɗanda suke da buƙatar aurenta. Domin yanzu dai ƙofar a buɗe take a wangale, wato dukkanin waɗanda dama suka ɗana suke jiran irin wannan lokaci, to su sani kyakkyawar wato matar Ado Gwanja, wanda dai sanadi na rayuwa da yanayi na zamantakewar yau da kullum ya kai su ga matakin rabuwa da juna, duk da kasancewar irin shaidar irin ƙaunar juna da aka yi musu, musamman a hirarrakin shi mawaƙi Ado Gwanjan, yadda yake bayyana yadda yake matuƙar son iyalinsa da kuma yadda yake tabbatar da hakan a aikace. Su kansu iyalin nashi sun iya ƙoƙarinsu wajen nuna kulawarsu ga shi wato mawaƙi kuma miji gare su, amma dai ƙaddara ta riga ya fata, babu yadda aka iya. Idan Allah ya ƙaddarto abu, babu wani ɗan adam da ya isa ya tsallake ma ƙaddararsa. A yau Laraba ne 27 ga watan 7 shekara ta 2022 ita dai Maimuna ta kammala iddata ta, wanda hakan yake nufin Maimuna Kabir, tsohuwar matar Ado Gwanja, yanzu dai ba ta ƙarƙashin wata kulawarsa, yanzu dai tana ƙarƙashin kulawa ne na iyayenta, wanda kuma dukkan wanda ya nuna mararinsa ko kuma sha'awar aurenta yana iya zuwa wato ga iyayenta domin neman wannan dama. Amma kafin haka zai fi kyautuwa ka nemi soyayyar ita Maimunan farko. Kar dai ku manta cewa Maimuna da Ado Gwanja suna da ɗiyarsu ƙwaya ɗaya jallin jal wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bar su. Kuma dai a tunaninmu ga kuma tunanin masu tunani, ba a taɓa tunanin cewa ba mutuwa ce za ta raba wannan aure ba, don ko tsufa ba ma tunanin zai yi barazana ga auren Ado Gwanja da Maimunan. Amma lallai ƙaddara ta riga ya fata, domin dai mai rabuwa ta riga ta rabu, kamar yadda 'yan Hausa ke cewa mai afkuwa ta riga kuma ta afku ta wani harshen. Yanzu dai Maimuna ta samu igiyoyi har igiya uku tsakaninta da Ado Gwanja, babu batun aure yanzu a tsakani ko batun kome. Dole dai in ana son hakan ya faru sai an kasance Maimunan ta yi wani aure ta fito kafin Ado Gwanjan ka iya mai da ita. Lallai kam al'amarin babba ne. Da yawa daga cikin al'umma, musamman masoya mawaƙi Ado Gwanjan da masu bibiyarsa, suna ta mana tambaya ta ƙarƙashin ƙasa, wai shin menene makasudi, menene asali, menene dalilin rabuwar wa'annan masoya, wanda dai kafin auren su ma an sha ta baba, wanda Ado Gwanjan tun a farko an so a hana masa auren ita kanta Maimunar, duba da cewa ya kasance daga cikin masana'antar Kannywood, kuma kasancewarsa mawaƙi, kasancewarsa kuma mai fitowa a fim wanda yake fitowa a rol ɗin ɗan daudu, wanda hakan ya bashi tarnaƙi ya kuma bashi matsala da ya so ya raba shi da ita Maimunar, wanda suka daɗe suna sharar soyayya, wanda batun sai da aka kai har da 'yar gidan gwamnan Kano wato Balaraba Ganduje ta sa baki akan batun. Kafin nan dai aka iya amanna kuma aka yi kallo da shaharar Ado Gwanjan, aka lamunce aka bashi budurwar tashi Maimuna, wacce ta zama matarsa kuma ta zama uwa a gurin ɗiyarsa. Amma dai al'amarin bai kyau ba yadda mai afkuwa ta afku, wasu al'amura na hazo suka faru wanda suka tada tarzoma suka kuma tarnike sararin samaniya, wanda ya zama Ado Gwanjan da Maimuna ba sa fahimtar wato junansu, wanda hakan ya sa ala tilas rabuwar ta zame musu mafi a'ala mafi maslaha domin kowa ya kama gabansa. Duk da kasancewar wannan al'amari bai yi wa da yawa daga cikin masoyansu daɗi ba, to amma dai ya aka iya da abin da Allah ya riga ya rubuta. Littafi ya riga ya cika kuma alƙalami ya riga ya bushe, wane ne zai iya gyarawa? Muna fatan Allah ya haɗa kowa da rabansa. Maimuna, Allah ya baki miji na gari wanda ya fi Ado Gwanja. Ado Gwanja, Allah ya baka mata ta gari wacce take ce.